Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A yau a wannan lokaci za mu kawo muku yacce shahararren malamin addinin musuluncin nan, wannan malamin Izalan, wato Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna, malamin da yake ƙoƙarin ya faɗi gaskiya duk ɗacinta a iya fahimtarsa, ko a ɓangaren Izala ta fito, ko a ɓangaren ina ne ta fito, ko a ɓangaren ɗariƙa ta fito, idan ya ga ana wani abu wanda yake gani kuskure ne, zai fito fili ya faɗa, sai dai duk ko me za a yi masa a yi masa. Wanda ta kai ga shi kwanaki ya fito ya yi wasu maganganu a cikin Izala, musamman tsagerun malaman nan da suke fitowa suna yi wa manya-manyan malamai raddi, musamman irin malaman ɗariƙa irin su Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, irin su Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda a tsagerun yaran malaman Izalan nan irin su Alkanawi, su Al'ilmu Zinatul Fata da irin su Bashir Argungu suke yi, da sauran dai malaman Izala da suke irin wannan abin. Ya fito ya kau da tsoro ya gaya musu gaskiya cewa wannan irin wannan raddin da suke ba daidai ba ne ba, ba koyarwar sunna ba ce ba, ba haka addinin Musulunci ya koyar ba, in za su daina su daina. Wanda ya fito ya musu kaca-kaca a kan su daina, ta dalilin haka ta sa suka fito suka dinga masa raddi, suka dinga masa rashin kunya, har ta kai ga su suna magana cewa ya fice musu daga Izala. To a wannan karan malamin nan, a wannan karan wannan shahararren malami ya fito ya ƙara bayyana magana ta gaskiya akan rikicin wutar rikicin da take ci gaba da ruruwa a cikin tafiyar Izala Salafiyya, inda ta kai ga a cikinsu suna ma bid'antar da junansu, suna cewa wane ɗan bid'a ne, wane ɗan bid'a ne, inda ya kama ma sunan Baffa Hotoro ƙuru-ƙuru da yake yana da yake cewa hatta su Dr. Sani, yana kallon su Dr. Sani Rijiyar Umar Rijiyar Lemo, yana cewa 'yan bid'a ne. Wato yanzu gaba ɗaya bid'ar ma ta kai ga ma 'yan ɗariƙa da ake cewa suke cewa bid'a ne, 'yan bid'a ne, bid'a ne, yanzu maganar ma ta koma a cikinsu suna sukar kansu da sunan bid'a, inda malamin abin ya mai ciwo, ya ga bai kamata ya shiru ba, dole sai ya fito ya yi magana, inda ya nuna cewa abin nan da suke ba daidai ba ne ba. Wasu kai ta kai ga ma yana ganin ma neman suna ne kawai suke yi, so suke su kama tsani da wani shahararre su suna, inda ya ce wannan rigimar da ake yi a cikin Salafiyya Izala, idan ba a ƙoƙari an yi wa tufkar hanci an tun da wuri ba, nan gaba za ta kai ga su Ahlus sunna za su dinga ɗaukan makami suna yaƙar junansu da kansu, suna kashe junansu. Saboda haka wannan abin da ake yi, lalle lalle ya kamata waɗanda suke da ruwa a tsaki a cikin tafiyar nan su tsaya su duba su gani yaya za a kashe wannan rikicin, a kashe wannan rikicin. In ba haka ba, mummunan abu zai faru a nan gaba. Inda malamin ya yi bayanai sosai, wanda bayanai ne wanda ya kamata a duba. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sada ku da wannan malami a ji irin bayanan da ya yi, kuma gaskiya wannan bayanai nasa jama'a a tsaya a duba. Rikici ya kai rikici a su kansu cikin fa 'yan Izala Salafiyya, yanzu ganin junansu suke 'yan bid'a. Wannan yana ganin wannan ɗan bid'a ne, wannan yana ganin wannan ɗan bid'a ne. To shi kenan yanzu addini zai tafi da a haka? To a wajen wa za a ɗauki addini kenan? Kowa ya zama ɗan bid'a kenan? Wannan magana gaskiya ba daidai ba ne ba, kuma maganan nan da malamin nan ya fito da ita a duba ce in Allah ya yarda. Yanzu za mu sada ku da shi wannan shahararren malami a ji maganar da ya yi daga bakinsa in Allah ya yarda. Kafin nan, idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu mai albarka ce, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo, insha Allahu za a sanar da kai.
Sannan a yi ƙoƙari a danna mana like, a danna mana like, sannan kuma a yaɗa wannan karatu sassa daban-daban kamar irin su WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook da sauran dai social media, don al'umma su ji bayanan da malamin nan ya yi, ko a samu hanyar da za a daina kafirta mutane ana ce musu ɗan bid'a. Daga domin malamin ya faɗa ya ce har kafirta junansu suke a ciki, Ahlus sunna suna kafirta junansu. Malamin ya faɗa kuma haka ne wallahi. Ni na gani na ji a cikinsu suna faɗan haka, abinda malamin ne ya faɗa gaskiya ne. Da Allah jama'a a yaɗa a ji ko a samu hanyar da za a je daina kafirta juna. Ta 'yan ɗariƙa da ake kafirta su ana ce musu 'yan bid'a, da a zo a daina wannan, kowa ya riƙe fahimtarsa shine daidai. Ba zai yiwu yacce ka fahimci addini ka ce wai haka wancan ma dole zai fahimta ba, dole fahimta ba za ta zo daidai ba. Allah ya sa nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon guje mata. Insha Allahu a yi sauraro da kallo lafiya.
Duba malami irin Dr. Sani Rijiyar Lemu ka ce dan biɗa ne. Akwai wani ƙasar da na tura wanda aka yi wata tattaunawa tsakanin irin wa'yancan 'yan salafiyan masu cewa su ne 'yan salafiya da shi da wani ɗan ɗariƙa, wanda ɗan ɗariƙan ne ya kiransa ce ni ne wane kaza wane kaza a Tijjani. Ila kunji na tura shi a shafi na saboda abin ya shafi malami na ne kai tsaye. Don haka da wannan ɗan ɗariƙa ya kira shi sai ya ce shi makwabcin malamin nan ne Sheikh Ahmad Adam Algarkawi na Kaduna. Sai ce ni makwabcinsa ne, sai ce Algarkawi a salafi. Sai wannan ɗan salafiyar zamanin sai ce a'a, Garkawi ba salafiya ba ne, Garkawi ba salafiya ba ne. Sai ce a'a, na ɗauka na ga duk almajiransa na cewa a salafi salafi ne, kai kuma ka ce ba salafi ba. Ce a'a, wai haraki ne. Ma'ana haraki irin wanda kawai masu irin yan zabure zabure, yan ƙoƙari kawai, haraka ɗan ƙungiya ne kawai, harakatu Hamas, harakatu kaza, haraki ne. Da suka ci gaba da magana sai ce ai shi Garkawi ba kawarije ne, ya zaɓa wa kansa hanyar khawarij, don haka tun da khawarijanci ya zaɓa wa kansa kuma shi yake yi. Yanzu wannan yaron da yake cewa Garkawi ba kawarije ne, kafin a haife shi, kila ma kafin a yi auren uwarsa, mala yake karantar da mutane illa khawarij. Ana ganewa ai? Yawa, wannan da yaron da yake cewa wai Algarkawi ba kawarije ne, ka ji yaro ƙarami, wani wane ne Baffa Hotoro, in gaya maka sunansa, halaka ce, wani wai Baffa Hotoro. Ka duba malami irin Malam Garkawi ka ce ba kawarije ne. Kenan yanzu addini ya koma naku, duk wanda ba ku ba sai kun kafurta shi. Addini zai yiwu da haka? To irin wannan in tafiya ta tafi, sai an wayi gari kaga ana yaƙi da makami tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna. Ba abin da ya jawo wannan sai son zuciya. Mafi yawan irin waɗannan yara matasa da ake samu, so suke su dafa kafaɗar waɗanda suka ɗaga su masu ɗaga. Bai wuce wannan ba, neman a ɗaga, neman a sanni. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa kuka ga abin da ya ta faruwa, wasu da suka yi ta magana a kaina, za ku lura ko kalma ɗaya ban gaya musu ba.